الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن السادات التابعين والعلماء العاملين. ورضي الله تعالى عن مولانا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله تعالى عن سائر أحبابه وأتباعه وعن خليفته على الإطلاق مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم بن حاج عبد الله نياس الخوله التجاني السنغالي، ورضي الله تعالى عن سائر أحبابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، mahalarta taron maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, manyanmu da yaranmu, maza da mata, tare da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan wannan muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwarmu a daidai wannan mazauni, wato a daidai wannan lokaci, a wannan mazauni mai albarka, abin alfaharinmu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun haɗu ba don komai ba sai don jaddada soyayya a cikin zukatan masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a shi ne shugaban halitta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne annabin da babu irinsa a duniya, shi ne annabin da babu irinsa a lahira, shi ne annabin da dukkanin alkhairan Allah wanda ya tanade su duniya da lahira ya tanade su don Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda zai haɗu da alkhairin Allah subhanahu wa ta'ala sai wanda ya bi Allah, ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan ka san baka da rabba, baka da kwaɗayi cikin al'amara na Sayyidina Rasulullah, to kar ka sa rai cikin samun ainihin alkhairin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin wani alkhairi wanda Allah ya kaddara shi a duniya da lahira gaba ɗaya, Allah ya tanade shi ne don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba don Annabi Muhammad ba, da dukkanin alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala da ba a san su a duniya ba, da kuma ba za su amfani kowa a lahira ba. Ita kanta aljanna da Allah ya tanade ta, ba don daɗin da ta yi da Annabi Muhammad ba, da al'umma ba za su yi farin cikin neman samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya kamata a ɗaurara. Walau Shekul Islami wasu alatul anami yana faɗa yana cewa walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwa al-khuldi kullu mubassiri. Wato ba dan jin daɗi da yake cikin aljanna bi nurihi da hasken Annabi Muhammad ba, ya ce da dukkanin masu gani da ido na hakika ba za su yi neman fatan dawwama cikin aljannar Allah ba. Kaga ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine haƙiƙanin rahmar Ubangiji, kamar yadda Maulana Musa Ahmad Tijani ya masa kirari da irin wannan matsayi nasa, yake cewa Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmatir rabbaniyya. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine ainihin ainin rahmatir rabbaniyya, wato shine haƙiƙanin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar da haka, ya ce da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan haka yake. Walan Shaykh al-Islam wa Sa'adatul Anami yana ƙara nuna mana cewa a dukkanin alkhairin duniya da buɗe-buɗen asirin Allah subhanahu wa ta'ala sun zo ne albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Da yake faɗa yake cewa wa qad jaa nasrullahi wal fathu wa intaha dujal kufri wa tughyan iz jaa Ahmadu. Wato Buɗe-buɗen asirin Allah subhanahu wa ta'ala, rahamar Allah, alkhairin Allah subhanahu wa ta'ala sun zo a wannan duniyar da bayyanar Annabi Muhammad a cikin irin wannan wata na Rabiul Awwal, wata mai albarka. Yace da bayyanar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne wantaha tujal kufri wal tughyan idda Ahmadu, wato duhun kafirci da duhu na girman kai da duhu na shishigin jahiliya sai ya kauce idja'a Ahmadu, da bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shi yake ƙara tabbatar mana da cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ne wanda ya riko sirri na Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ya zo da shi zuwa ga halitta, kamar yadda Allah ya tabbatar da haka a cikin ayat da ambata cewa Allah bai aiko manzo Allah a wannan duniyar ba face sai dan ya zama rahma ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya ƙara kiran al'ummar duniya gaba ɗaya da cewa mu yi riko da addinin Annabi Muhammad, wato riko hannu biyu, irin rikon da ake cewa wato irin sifa ta mu'anaka, mu rungumi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba irin riko na wasa ba. Yake cewa idan mun rungumi addinin manzon Allah, me zai faru da mu? Yana cewa al'atariqu dinar rasuli fatus'idu, ya ku al'ummar duniya, ku rungumi fi mu'anaka da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan mun yi hakan, fatus'idu, sai ku rabauta. Wani irin arziki Allah subhanahu wa ta'ala Islami yake kiran al'ummar musulmai, al'ummar muminai da su azurta da shi? Sai yake mana ishara ya ce fatus'idu kama sa'idal maduna. Wato idan muka riƙe addinin manzon Allah, muka riƙe soyayyar Annabi Muhammad, muka riƙe biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai mu rabauta kamar yadda magabata na ƙwarai suka rabauta. Sai muke kamar mun tambayi Shehu mun ce daga cikin magabatan nan suwa suwaye ne, sannan kuma wani irin rabo su samu domin rikon su da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai yake cewa wa tusidu kama sa'idal maduna, sai ce waskur imamahum Abu Bakr al-Mu'allal Musaddid. Wato ka ambaci babban masoyin Annabi Muhammad, ka ambaci babban wanda ya azurta da biyayyar Annabi Muhammad, ka ambaci shugaban dukkan wanda ya yi arziki da biyayyar manzon Allah. Ya ce waye ne shi? Shi ne Abubakar al-Mu'allal Musaddiq. In ba ku san waye ba, shi ne Sayyidina Abubakar mai tsantsar jin tsoron Allah nan, shi ne Sayyidina Abubakar mai dataccen ra'ayi a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ke cewa bayan Sayyidina Abubakar cikin waɗanda suka rabauta da biyayyar Annabi Muhammad, sai ƙara kawa cewa kal ayatul kubra al-muzaffar man gada sirajan wa faruqan wa zaka al-mu'ayyid. Yace a ciki akwai al-ayatul kubra, ayan nan ta Allah mai girma, al-muzaffar, wanda ya samu abin ciyar da nasara, wanda aka ciyar da shi dukkan nasarori. Shehu sai ce shi ne man gada sirajan wa faruqan, wanda yayi sammako a fadar Annabi Muhammad, yana siraju ahlil janna, sannan kuma yana faruqu mai rarrabe ƙarya da gaskiya, shine Umar al-Faruq. Sai gane cewa wasalisuhum, ya ce wasalisuhum zinnurayn, sai ke ce na uku su kuma shine Sayyidina Usman. Yace na uku su shine Sayyidina Usman, ma'abucin hasken nan. Yake cewa wal qutusin gidu da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmana, ya ce dukkaninsu shugabanni ne a cikin koyar da soyayyar manzon Allah. Dukkaninsu ƙwararru ne wajen biyayya ga Annabi Muhammad. Duk wanda ya bi Annabi Muhammad ya yi biyayya ne cikin koyarwar Sayyidina Usmana da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da dukkanin sauran sahabbai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ƙara cewa wa sayyiduhum laysul kata'ib man gada wa sayyiduhum laysa al-kata'ib sinuhu Aliyu Abi Sibdaini sayful muhannad. Yace sayyiduhum, shugaban mabiya Annabi Muhammad, Shugaban masoya Annabi Muhammad, sai ke cewa shi ne a wato Aliyu Abi Sibtaini, Aliyu dan Abi Talib, baban al-Imam Hassan da al-Imam Husaini. Sai shehu ya ce da ni sidbuhu, wato wanda suke dan wa da dan kani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In ba mu gane waye ba, sai ce shi ne Aliyu Abi Sibtaini Sayyidul Muhannad, shine sayyidina Aliyu baban Imam Hassan da Husaini, takobin Allah kubabben nan wanda kullun yana neman wuyan makiya Annabi Muhammad ya cire su. A nan Maulana Shekul Islami, idan ka duba a farko ya ambaci sayyidina Abubakar Siddiq da cewa al-imam, wato imamu ahbabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma sai ya ambaci sayyidina Ali da cewa sayyidu ahbabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ambaci Abubakar da cewa jagoran masoya Annabi Muhammad. A nan ya ambaci sayyidina Ali shugaban masoya Annabi Muhammad. Ishara ce na cewa dukkaninsu masu girma ne, dukkaninsu ababen girmamawa ne, ba wanda zai so su sai mai girma, ba wanda zai ki su sai taɓaɓɓe a cikin hadarar Allah. Sannan yana mana ishara da cewa shi sayyidina Abubakar magajin sirrin Annabi Muhammad ne, wato khalifan manzon Allah ne wanda yake khalifa na zartarwa. Shi kuma sayyidina Aliyu khalifan manzon Allah ne ta ɓangaren wirasa ta sirrin manzon Allah. Allah ya rufe annabta da Annabi Muhammad, sai aka buɗe ƙofar wilaya da sayyidina Aliyu dan Abi Talib, sai ya zamto shine shugaban wato dukkanin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehu bai tsaya a nan ba, sai ke cewa wa Hamzata wal Abbasa asquru Ja'faran wa shabaha abahan nas fakhrun musannadu. Cikin masoya Annabi Muhammad waɗanda suka samu albarkar manzon Allah, suka samu albarkar soyayyar Annabi Muhammad, akwai sayyidina Hamza ɗan Abi Talib, wato sayyidu shuhada, shugaban shahidai a cikin sahabban Annabi Muhammad, kuma babban manzon Allah wanda suke uba ɗaya da mahaifin manzon Allah, kuma yayan Annabi Muhammad ta ɓangaren shayarwa, wanda dukkanin su sha nono ɗaya da sayyidina Rasulullah ta ɓangaren sayyida Suwaibatul Aslamiyya. Shi wa ne ga Annabi Muhammad ta ɓangaren shayarwa, sannan baffa ne ga Annabi Muhammad ta ɓangaren mahaifin manzon Allah, sannan kuma sahabin manzon Allah ne, almajirin Annabi Muhammad ne ta karɓar shari'a, sannan kuma sarkin yaƙin kwamandodin Annabi Muhammad ne, kuma shugaban shahidan zamanin Annabi Muhammad ne, shine sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib. Yake cewa wal Abbas, ko ambaci sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib, shi ma dan uwa ne ga mahaifin sayyidina Rasulullah, kuma yana daga cikin wato baffanin manzon Allah waɗanda suka yi imani da sayyidina Rasulullah. Sannan sayyidina Hamza ya samu albarkar sayyidina Rasulullah, yana daga cikin waɗanda suka wanki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan sayyidina Hamza, sayyidina Abbas yana daga cikin wanda zuri'ar gidansa, tsatson gidansa suka gaji khalifancin manzon Allah, waɗanda suka fi kowa jimawa a ainihin khilafa ta addinin musulunci, wanda sun yi mulki kusan shekara 600 da wani abu. Saboda tsawon lokacin da suka yi suna khalifanci, sai da aka yi asarul Abasi al-awwal, asarul Abasi as-sani, sun yi mulki kashi biyu, sun yi shekara 300 da wani abu suka yi kashi na farko, suka ƙara shekara 300 da wani abu suna khalifancin kujerar Annabi Muhammad. Wannan ƴaƴan sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib ne. To yana daga cikin waɗanda suka rabauta alfarmar sayyidina Rasulullah. Sun shawarar Allah da ke cewa azkuru Ja'faran, ina mai ambaton sayyidina Ja'far Tayyar. Waye ne Ja'far Tayyar? Ja'far Tayyar wani bawa ne wanda ya samu albarkan manzon Allah, wanda ɗan uwa ne ga sayyidina Rasulullah. Da mahaifin Ja'far Tayyar da mahaifin sayyidina Rasulullah dukkaninsu mahaifiyarsu ɗaya, mahaifinsu ɗaya, wato shaƙiƙai ne da Abu Talibin da Abdullahi, shaƙiƙai ne min jihatai al'um wal ab, ta ɓangaren mahaifiya da ɓangaren mahaifi. Kuma wannan Abu Talibin shi ne ya haifi sayyidina Aliyu, kuma shi ne ya haifi sayyidina Ja'far Tayyar, kuma shi ne ya haifi sayyidina Aqilu, shi ne ya haifi sayyidatuna Faqitatu bin Abu Talib.
Da sauran ƴan uwan Sayyidina Ali ɗan Abi Talib. To wannan Ja'far Tayyar ɗan uwa ne ga Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, wa ne a wajen Sayyidina Ali. Ya daga cikin kwamandojin yaƙi na manzon Allah. Ya daga cikin wanda suka samu albarkar Sayyidina Rasulullah. Daga cikin irin girman matsayi da daraja na Sayyidina Ja'far Tayyar shine wanda ya yi shahada a filin daga don kare addinin manzon Allah, wanda aka same shi da suka 80, a wani ruwayan suka 70, amma dukkanin sukan da aka yi ba a kirjinsa ne, babu suka ɗaya a gadon bayansa. Hikimar wato da take cikin ainihin gawar shahidi, darajar gawar shahidi shine shahidin da aka soke shi a kirjinsa yana isharar cewa yana tinkarar makiya ne, amma shahidin da aka tsinci gawarsa da suka a baya yana nuni da cewa ya gudu, makiya sun cimmar, amma wanda aka samu a kirjinsa ya tinkari makiya har ya shahada a gaban makiya. Sai na ji abu ya shine wanda aka samu da suka 80, amma ransa bai gama fita ba, kuma da azumi a bakinsa. Aka ce ga ruwa ka sha, ya ce ba zai yi sha ruwa ba, zai yi buɗe baki ne a aljanna. Kuma haka sai na ji a farta ya yi shahada da wannan suka 80 duka a kirjinsa. Bayan ya yi shahada, Allah ya sa ruhin sai na ji a farta ya a jikin wani koren tsuntsu a cikin aljanna. Yana kewayawa a cikin aljanna, yana kewayawa. Sai da Ja'far Tayyar sai ya ji aljanna babu daɗi. Sai ya nemi izini a wajen Ubangiji ya ce, ya Allah, ina ta kewayawa a cikin aljannan nan, amma ban ji daɗin aljanna kamar yadda na zaci daɗin aljannan ba, saboda na kewaya ban ga Annabi Muhammad a ba a yanzu. Sai ce Allah, ina neman alfarma a mun izini in je in ziyarci manzon Allah a Madina. Idan na ziyarci manzon Allah, ko zan samu daɗin soyayyar manzon Allah ta ɗebe mun kewa har in samu jin daɗin zama a cikin aljanna. Haka Allah ya shirya rundunar mala'iku, aka rako ruhin Sayyidina Ja'far Tayyar har Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna tare da Sayyidina Rasulullah a cikin masallaci, suka ga yana magana shi kadai, ya amsa sallama, yana magana yana ba da amsa, yana magana yana ba da amsa, ana magana yana ba da amsa, ba su ga kuma abokin magana ba. Bayan Sayyidina Rasulullah ya yi shiru, sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, mun ga kana magana amma ba mu ga abokin magana taka ba. Ya Rasulullah, muna so a ƙara da mu menene sirrin zancen da muka ji kana yi kai kadai. A nan manzon Allah sai ke ba sahabbai labari cewa Ja'far dan Abi Talib wanda yayi shahada an kai ruhinsa a cikin aljanna, sai da bi izini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa a rako shi ya ziyarce ni a Madina, saboda ya ji aljanna babu daɗi dan ya bari a Madina. Shi ne Allah ya shirya rundunar mala'iku, aka zo aka rako ruhin Sayyidina Ja'far Tayyar, ya zo ya ziyarci manzon Allah a Madina, sannan ya ɗebi madadi ya koma aljanna, sannan ya samu jin daɗin rayuwar da yake so a cikin aljanna. Wannan shi ne Sayyidina Ja'far Tayyar, wato Ja'far ɗan Abi Talib, ɗan uwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wanda suka samu albarka, suka samu alkhairi, suka samu jin daɗi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi radiyallahu anhu sai ambace shi yake cewa wa Hamzatu wal Abbas azkur Ja'faran wa shaba aba an-nasi faqr musallal. Sannan kuma ya ga cikin alkhairi sai da Ja'far Tayyar a cikin sura ta halitta, a cikin kamaceceniya ta halitta, shine wanda za a iya nunawa a ce sai da Ja'far ya ɗan yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah ba a kama da shi, babu wanda za a ce ya yi kama da manzon Allah kamar kwabo da kwabo. A'a, duk cikin wani mukami da matsayi, khulqiya ko khalqiya, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha bamban da kowa, ya sha bamban da kowa. Bisa wa shaykh islam ya cewa Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi man raba zalika safihi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikakken bawan Allah wanda bai zanto akwai wani abin da ya kama da shi ba, wanda ba a kamatacce da shi.
Amma duk wanda ya nemi kamata annabi da wani a cikin daraja ne, a cikin muƙami ne, a cikin halitta ne, a cikin dukkanin ɗabi'a ne, in ka nemi kamanta annabi Muhammad da wani, shi wace a wawantar da wanda yake so ya ce ga wanda ba manzo ba. Annabi ba shi da na biyu, babu wanda za a kamata shi da shi a matsayi, babu wanda za a kamata shi a kusaci a bayan Allah, shi ne ɗaya ɗayan annabin nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi birbishin dukkanin abin halitta baki ɗaya. Ya ce wa abin alfahari ɗan uwa, a ce a wannan dare na Alhamis ko mu ce dare na Juma'a, dare mai albarka, dukkaninmu mun bar duk abin da muke da shi, mu ce mun zaɓi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda ya ishe mu abin alfahari a ce dukkanin taronmu muna yin sa ne domin girmamawa ga manzon Allah. Wanda yin haka ba kowa yake samu ba sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Wannan zabi ne na Allah. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da haka, muna ƙara tabbatar da yaƙinin cewa ba kowa yake son manzon Allah ba, ba kowa yake hidima ga manzon Allah ba, sai wanda ya samu ticket garanti na zama cikin muminai na daga bayin Allah. Kamar yadda Allah ya nuna cewa manzon Allah annabi ne aka aiko shi a duniya baki ɗaya, amma bai zanto abin jin daɗi ga kowa da kowa ba sai mumini. Ba kowa yake jin daɗi da annabi Muhammad ba, sai wanda yake da imani ya zama mumini tabbatacce, shi ne zai ji daɗi da annabi Muhammad. Kamar yadda nassin Alƙur'ani ya tabbatar da haka, Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Wato hakika tabbas Allah ya yi baiwa ga mu'minai. Babban baiwar da Allah ya yi wa mu'minai, Allah sai ya bayyana da cewa don ya aiko annabi a cikin su. Ita ce baiwar da babu irinta, ita ce baiwar da ba ta da na biyu gawa. Allah sai ce ga mu'minai. Ga ce ba kowa yake jin daɗi da samuwar manzon Allah ba, sai wanda ya samu ticket, ya samu garanti na zama cikin mu'minai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na kusa da na ƙarshe shi ɗan uwa, har kuma irin jan hankalin da iyaye malamai suke mana cewa idan mun shigo da'irar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamto mun buɗe kunnuwan mu, mun ɗauki dukkan abin da malamai za su koyar da mu, su karantar da mu cikin ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka zamto mai gaskiya domin manzon Allah shi ya fi kowa gaskiya. Ka zamto mai riƙon amana domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa amana. Ka zamto mai kunya domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kunya. Ka zamto mai tawadu domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa kaskantar da kansa ga ma'abota imani. Ka zamto wato mutum mai ainihin haƙuri domin sai da Rasulullahi shi ya fi kowa haƙuri, domin shi ya fi kowa dama wajen iya rama cuta ga wanda ya cutar da shi, amma kuma shi ya fi kowa yafiya ga wanda ya cutar da shi a lokacin da ya cutar da shi. Ya kamata ‘yan uwa ya zamto mun ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u waɗanda su ne asasi, su ne ruhi, su ne ginshiƙi na mu'amala a tsakanin halitta baki ɗaya. Duk mutumin da ya rasa kunya ba zai zamto mutum mai daɗin mu'amala ba. Duk mutumin da ya rasa gaskiya ba zai zamto mutum mai daɗin mu'amala ba. Duk mutumin da ya rasa amana ba zai zamto mutum mai daɗin amana ba, mu'amala ba. Haka duk mutumin da ya rasa tawadu ba zai zamto mutum mai daɗin amana, mai daɗin mu'amala ba. Haka duk mutumin da ya rasa haƙuri ba zai zamto mutum mai daɗin mu'amala ba. Wannan ɗabi'u guda biyar malamai suka ce da girman waɗannan ɗabi'u ɗin sai da Rasulullah ya cinye duniya baki ɗaya, ya zamto addinin Annabi Muhammad ya yi naso ya ba mai gabaci da yammaci, kudanci da arewaci. Ko ba ka son Annabi Muhammad, ka tabbatar addininsa ya fi dukkan wani addini zama addini na gaskiya. Ɗan uwa, a yi ƙoƙari a ga tasirin soyayyar manzon Allah a jikinmu, a yi ƙoƙari a ga tasirin soyayyar manzon Allah a cikin mu'amalar mu, ya zamto duk wanda ya yi mu'amala da mu.
Zai ce na gode wa Allah da ya haɗa ni da wani har dai mu'amala da shi. Kar ka zanto mutumin da idan aka kusace ka za a ce da ma na sani ban san wane ba. Kai mu'amala da kowa zai da jin daɗin haɗa mu'amala da kai. Wannan shine koyarwa ta Annabi Muhammad, shine koyi da irin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna fatan Allah subhanahu yalo bi ne yalo bi ko rayuwa ka shi. A zanto cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alfahari da mu kasantuwar mu masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya zanto mini soyayya sadiqa karɓaɓɓiya a wajen Allah, karɓaɓɓiya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa albarka a cikin wannan zama namu, kamar yadda Allah ya fuskokin mu a nan muka taru don farin ciki da sabuwar Annabi Muhammad. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a fadar manzon Allah a ranar da babu wata inuwa sai inuwar fadar sayyidina Rasulullah. Amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.